أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha ta Tilawa Online TV. Har kullum ina mana fatan alkhairi da fatan mun tashi cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Allah muke roƙo ya warkar da mu cututtukan da ke damun mu, wanda suka riga mu gidan gaskiya maza da mata, Allah ya haska kabarinsu. Wanda suke fama da lurori, wanda suke gida da asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da su. Mata masu ciki, Allah sauke su lafiya. To a yau mun yi ratse domin ɗumbin tambayoyi da aka yi mana musamman game da saurin inzali, wato saurin kawowa ga ɗa namiji. So tambayoyin sun taru sosai, shi yasa muka tsaya muka bincike domin mu gano abubuwa da kuma yanayi yadda za a samu a magance wannan matsala cikin yarda Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Saurin inzali ko kuma saurin kawowa. Biyan buƙatar namiji da mace wajen jima'i ya sha bamban ta fuskar tsawon lokaci. Kashi 68 cikin 100 na mata suna buƙatar minti 8 su biya buƙatarsu. Su biya buƙatarsu da mazajensu. Haka kuma kashi 45 na wasu matan na buƙatar minti 12 yayin saduwa kuma su biya buƙatarsu. Abin mamaki shine kashi 75 na maza na kasa jurewa da tsayuwa lokacin biyan buƙatarsu. Biyan buƙatarsu maza bai wuce minti 3 zuwa 6 a cikin kashi 75 mafi yawan maza. Saɓanin lokacin da wasu matan ba sa biyan buƙatarsu domin tsayin lokacin. Ku lura da kyau, kashi 75 na maza mafi yawansu biyan buƙatarsu ba sa wuce minti 3 zuwa 6. Wannan yanayi ne da namiji yake samu saurin biyan buƙatarsa ta jima'i da zarar zakari ya shiga cikin farji da kuma 'yan daƙiƙoƙi. Da zarar zakarin shi ya shiga cikin farji da 'yan daƙiƙoƙi sai ka ga ya yi inzali ko 'yan mintuna. Kai wasu ma fa kafin su shiga su fara jima'i da iyalinsu za ka ga har sun yi inzali. Saboda shi namiji baya iya tsawaita lokaci da kuma jurewa daɗin jima'i da yake ji na tsawon lokaci, musamman saboda shi namiji bai iya jurewa ya tsaya ya kuma jure ma wannan sha'awar tasa a lokacin da yake tarawa da iyalinsa. Ko kuma da yawa saurin inzali na faruwa ne ba tare ma da mutum ya yi niyya ba ko kuma ya sa hakan a zuciyar shi. Shi kuma jima'i na ƙarewa ne yayin da mutum maniyyi ya fita daga jikinsa. To a lokacin wannan kaifi da karsashi na sha'awa, da zarar maniyyi ya fita daga cikin zakar mutum shikenan sai ka ga wannan abu ya musamman ma saboda mutum yana yin wannan ne da niyyar ya biya ma kansa buƙata. Kuma hakan yakan sa mutum ba zai gamsar da iyalinsa ba, wacce saurin inzalin ke hana biyan buƙatarta ko haddasa rashin gamsuwarta. Kasancewar mata Suna buƙatar lokaci mai tsawo fiye da mazaje wajen biyan buƙata, sukan fi maza sosai. To, masana sun yi magana a hanyoyin rage hanyoyin da ke kawo a saurin shi wannan inzali, ko kuma mu ce ba kawowa. Ga hanyoyin da mutum zai rage a taƙaice. Wannan abu ne na cikin zuciya. Idan ka bi wannan hanyoyin za ka rage matuƙa. Masana sun ce rage saurin ƙosawa, ƙagara. Mai saurin inzali ya kamata ya yi wannan tunanin a zuciyar shi na cewa idan ya zo yana tarawa da matarsa, ya kawo wasu tunane-tunane wanda zai rage masa kaifin ƙosawa da sha'awa daga jima'i, ya kawo wani abu ƙwaƙwalwarsa. Masana sun ce bijiro da wani abu a lokacin da mutum yake yin jima'i, wani tunani, wani abu can daban ba na jima'i ba, yakan sa mutum ya daɗe bai kawo ba. Ga abubuwan da ke haddasa saurin inzali, ma'ana saurin kawowa. Da farko dai akwai yanayi na halitta wanda haka Allah ya halicci wani, duk yanda ka bi da shi ko ka so a yi hakan, to halitta ce ta zama nature, ba yadda za a yi ka canza shi, wani abu ya zama masa jiki. Akwai matsalar rashin ƙarfin mazakuta, yana kawo dalilin saurin inzali. Samuwar haɗari, accident, mutum ya yi haɗari ko accident wanda ya shafi mararsa ko mazakutarsa, shi ma yana kawo saurin inzali. Sa'an nan shan magungunan kayan mata da mata suke yi a da, yawan shan magungunan kayan mata da kayan matsi, mace ta je a bata wani abu ta zo ta matsa a gabanta, ai ta shan wasu magunguna ba gaira ba dalili, wannan shi ma idan namiji ya samu da irin wannan matan yakan yi a saurin inzali. Sanyin mara na maza da mata, namijin da yake da sanyin mara ko kuma macen take sanyin mara, shi ma yana kawo wannan saurin inzali. Akwai ciwon damuwa ko fargaba. Misali, mutum ya yi sabuwar amarya ko bazawara, yana tunanin zai iya biya mata buƙata ko ba zai iya ba. Wannan ciwon na tunani da damuwa shi ma yakan sa mutum ya yi saurin inzali. Yin istimna, mutum ya yi ta wasa da al'aurarsa har ya biya ma kansa buƙata, to duk mutumin da yake wannan zai samu matsala ƙwarai da gaske wajen saurin inzali. Sa'annan masana sun ce akan yi gadon wannan matsala, ita kanta wannan matsala ta inzali akan yi gadon ta, domin wasu iyayen nasu maza haka suke. To masana sun ce tabbas ana yin wannan gadon. Sannan abu na gaba, rashin yin wasanni na ma'aurata, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, in kun zo ma matanku ku turo ɗan aike. Menene ɗan aiken? Shine wasanni tsakankanin motsa sha'awa kafin a sadu. To mafi yawa ba a yin wannan. So shi ma rashin wannan ɗin yakan kawo saurin inzali. Sannan sauyin abokiyar zama, misali ka ƙara aure ko kuma mata kun rabu wata ta zo, to sauyin wannan saboda ka saba da waccan, to sauyin abokiyar zama shi ma yana kawo wannan matsala ta saurin inzali. Sannan abu na gaba, duk mutumin da yake kwanciya yake jima'i da iyalinsa ya san irin yanayi da kuma lokaci da tsari da salo da ake yi. To da zarar mutum ya canza wani salo daga cikin salon da yake yi, to shi ma zai haddasar da saurin inzali. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da saurin inzali yake kawowa. Kuma Idan aka guje su, cikin yardar Allah za a samu sauƙi. Idan aka kula da kyau, shi jima'i wani abu ne wanda ake yin shi domin biyan buƙatar juna. To a lokacin da ka daƙile iyalinka, wani nau'i ne na biyan buƙata wanda idan kuka daƙile iyalinku akwai cutarwa matuƙa a ciki, kuma yakan kawo rashin jituwa da faɗa-faɗace. Shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kuka sadu da iyalin kuka biya buƙatar ku, kar ku fita, kar ku tashi ku bar su, hatta su ma sai sun biya buƙatar su. Wasu hanyoyi ne za a bi domin magance wannan matsala? Da farko, abubuwan da za a nema domin magance wannan matsala, ɗan uwa, ka samu kuɓewa ɗanya guda 5, kuɓewa ɗanya guda 5, sai a yayyanka ta a gutsutsura ta kamar za a yi miya. Sai a samu ruwa kofi ɗaya, sai a zuba a cikin wannan kuɓewa, a tafasa shi ya tafasu. Bacin an rufe so, sai a tace wannan kuɓewa da aka sa guda 5, sai a tace a wannan kofin. Sai mutum ya samu zuma ya zuba ta ɗanɗano sosai. Sai mutum ya sha wannan ruwa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Insha Allahu rabbi, kuɓewa kamar yadda muka faɗa baya tana da sinadarai masu ɗumbin yawa wanda za ta hana wannan saurin inzali. Ko kuma a samu ɗanyar citta, a ɓare ta, a daka ta. Bacin an daka ta, a sa mata duk kayan haɗi da ake sawa na shayi, kanumfari, masoro, shi ma kofi ɗaya. Sai a dafa. Bacin an dafa sai a tace. An tace sai a sa zuma, shi ma ya ɗanɗano, a sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Shi ma yana sa a rage wannan matsala. Sannan za a samu mai na na'ana'a, mai na na'ana'a a samu mai kyau, ɗan Pakistan ko ɗan Misira. Sai mutum ya samu ruwan ɗumi, sai ya wanke zakarin shi gaba ɗaya. Bacin ya wanke, sai ya samu tawul mai kyau ya goggoge. Bacin ya goge, sai ya ɗebo wannan man na na'ana, sai ya sa a kan sandar zakarin shi gaba ɗaya ya shashafa, amma ban da ƙofar da fitsari ke fita. Zai bar shi kamar minti 10 zuwa 15 kafin mutum ya sadu da iyalinsa. Ko kuma man kanumfari, shi ma in ka same shi za ka iya yin haka kamar yadda kai man na'ana'a. To insha Allahu rabbi, in dai ka bi wannan matakan da muka zayyana da kuma kai amfani da wannan abubuwa da muka faɗa, insha Allahu rabbi za ka ga canji cikin yarda Allah. Kuma cikin yarda Allah ƙanƙanin lokaci za ka wannan abu zai ragu. Wannan shine muke so mu bayani kusan na ƙarshe ga masu tambayoyi da suka taru mana akan wannan matsala ta saurin kawowa, saurin inzali. Da fatan Allah ba mu lafiya ya gyara mana gidajenmu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.